Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah madaukin sarki mai rahama mai jin kai ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, lokacin watan Ramadan kuma Juma'a a cikinsa. A gurguje abin da khutba za ta tattauna shine dangane da daren Lailatul Qadar, wanda kamar yadda kowa ya sani dare ne mai alfarma, dare ne mai lada, dare ne wanda yake ba a taba samun wani dare wanda ya kama da shi ba. Akan shi ne Allah maɗaukin sarki ya saukar da sura kacokan na Alƙur'ani mai girma, wanda ya nuna cewa a cikinsa ne aka saukar da Alƙur'ani. Kuma a cikin daren mala'iku suna sassauka, har da mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, suna zuwa da aminci, kariya daga azaba ga dukkan musulmi waɗanda suka dage wajen yin ibada. Ana son bawan Allah ya dunga neman daren Lailatul Qadari ba tare da fasawa ba, musamman a cikin goman ƙarshe na Ramadan, ta hanyar ayyuka na alkhairi, karatun Alƙur'ani, nafiloli, salatin Annabi da sauran ayyuka. Sa'an nan kuma ana sa ran daren 27 ne ga watan Ramadan na kowane shekara. Sannan ana son a yawaita addu'a a ciki, musamman Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da Aisha radhiyallahu anha. Sannan kuma ana so ya zama cewa an mamaye gabaki ɗaya watan da ayyuka na alkhairi. Kada mutum ya zaɓi cewa to tunda an ce 27 ne, bari kawai sai ran da yake gana 27 ɗin ne sa'an nan zai tashi ya ayyuka na ƙwarai. Sannan domin mutum ya san cewa insha Allah ya dace da Lailatul Qadari, a yi ƙoƙari a yi tsari ta yadda yake mutum zai yi itikafi. Mafi kyawu a ce ya yi itikafin goman ƙarshe na Ramadan, wanda yake cikin ikon Allah duka dararen da yana cikin masallaci. In kuma mutum baya da halin yin wannan saboda zarufa na rayuwa, to aƙalla dai ya zama cewa ya ɗan samu ɗan lokaci, ƙila ko da daga 25 zuwa ƙarshen Ramadan ɗin mutum ya yi itikafi. In duk hakan bata samu ba dai, to koyaushe dai mutum ya zama yana cikin ayyuka na da'a ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, ko karatun Alƙur'ani, ko kuma duk inda yake dai, in ma ba zai iya karatun Alƙur'ani ba, kila ba mahaddaci ba ne ba, zai iya yin wasu zikirora wanda yake zai samu lada, ko salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda babu ma wanda ya san yana yi, ko wani tasbihi, ko takbiri, ko hailala, ko istighfari, duka abubuwan da ake so a yawaita yi a ciki kenan, domin mutum ya samu ya dace da albarkan da ke cikin daren Lailatul Qadari. Allah madaukin sarki ya sanya mu dace. Saboda yanayin lokaci, insha Allah za mu takaita a nan wurin kafin liman ya shigo. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.